Barkanmu da wannan lokaci, masu sauraro.
Raba dare nake yi a sama, in babu caji wallahi gabana faɗuwa yake.
Na yi na farko, na yi na ƙarshe. Kaza na sato, zan ci abinci, zan sha turare, zan sha ba.
An kiran 'yan jaridu, an gaya musu matsaya. An kiran 'yan human rights, an gaya musu matsaya. Kama daga kan Ahli Sunna da 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, dukkaninsu manya-manyan malaman su, mata da maza, da tsofaffi da yara.
Duk akan satar kajin aka tara masa wannan gungun ko kuwa ya abin yake ne? Sunana dai Aliyu Wali. Ma'afka shirin da fara karanto ra'ayin da kuka turo mana masu sauraro dangane da jigon rahotannin shirin nan na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda wata uwar gida aka yi zarginta game da sharrin shaiɗan ɗallis, inda ta sharara wa abokiyar zaman tafashin ruwan zafi da ya sanadiyar saɓulewar ta baki ɗaya. Ga dai jakajiyar Suda, Hafsat Sa'id Inuwa da ra'ayoyin.
Sakonmu na farko daga Ismail Adam ɗaya Kumbotso yake cewa Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu daga aikata da na sani, amin. Ke duniya, Allah ya shirye ki mai zuba ruwan zafi, amin. Sako daga Hauwa Suleiman Kurna. Sakon Abubakar Liti Mariri yake cewa dan Allah mata a rage mugun kishi. Gaskiya amarya a bi miki haƙƙinki daga Rahama S Ajingi. Haba yar uwa, kishi hauka ne. Sako daga Sadiya Kura. Allah sarki baiwar Allah, Allah ya baki lafiya daga Awwal Falisau. Kishi kumallon mata daga Mr. Robson mawaƙin Hip Hop Media. Ruwan zafi fa, Allah ya kyauta, amin daga Abdulsamad Yau. Uwar gidan Lagos, Allah ya shirye ki. Sako daga Sagir Saga yar gaya. Allah sarki amarya daga Abdulmajid Rufa'i Dorayi. To wali gare ka.
Ga dai tilin ragowar saƙonnin naku masu sauraro na kallo, babu yadda za mu iya makaranto dukkaninsu saboda yanayi na lokaci. Sai dai mu mako haƙuri, wata ran inda rai za ka ji ko za ki ji naki aka karanto. Sai kuma mu leƙa ɗakin labarai domin ku ji shi amma taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Gwamnatin tarayya ta ce abin a yaba wa ƙungiyar shugabannin kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin ne duba da muhimmiyar rawar da suka taka wajen wayar da kan 'yan ƙasar nan dangane da annobar corona. Ministan harkokin yaɗa labarai Lai Muhammad ne ya bayyana hakan a yau a yayin taron ƙungiyar shugabannin kafafen yaɗa labarai ta ƙasa na shekara-shekara da aka gudanar a fadar gwamnatin Kano. Malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, Nura Sale Jajaye, ya buƙaci mata su riƙa amfani da baiwar da Allah ya yi musu wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu tare da nuna musu hanyar da ya kamata su bi. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Indo. Yanzu kuwa sai mu daka tsalle mu sauka akan jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda wannan karo zai kalli batun itace da ake girki da shi. Itace babban jigo ne ga al'amarin da ya shafi girke-girken yau da kullum, tun iyaye da kakanni, wato zamanin da ake da jajayen sawu, wanda akan same shi ne daga nau'in bishiyoyi daban-daban, waɗanda aka saro daga jeji a kawo gida. Alal misali, bishiyar ɗorawa, bishiyar mangwaro, har ma da tamaina. Inda ake jejjera shi a murhu, ko dai irin wanda ake jera duwar watsu, ko kuma wanda zamani ya zo da shi, wato murhun ƙarfe. To wannan dai shi ne usulin yadda ake amfani da itace. Ba da jin wannan gaba sai ga gwamnatin tarayya, ƙarƙashin ma'aikatar muhalli, ta fitar da wani al'amari wanda kawo wannan lokaci da ake ciki yanzu an fara mai da martani daga laɓa daban-daban, kama daga ɓangaren iyayenmu mata zuwa ga goganni uban aiki, wato iyayenmu maza, kan cewa wani rahoto fara suka fitar na cewar mutane 90,000 a ƙasan nan na mutuwa, kama daga yara har ma da mata, sanadiyar amfani da suke yi da itacen wajen yin girke-girken yau da kullum. Wannan batu dai tun a lokacin ya fito ne a wani taro da aka yi don samar da ingantaccen makamashin girki wanda kaso 70 na ‘yan Najeriya da itace suke yin girki, kuma an yi shi ne domin a samu ingantaccen makamashi na gari. Har wala yau dai sun ce yawan ƙona itace wajen girki yana lalata muhalli, wanda hakan ke cutar da al'umma, ya kuma yi sanadiyar mutuwar mutane 90,000 ɗin, kama daga mata da yara, duka dai a shekara ɗaya sakamakon hayaƙin. To mai sauraro, bara mu fara miƙa ku ga hannun iyaye matan, mu ji ra'ayoyinsu a kan wannan lamari.
Kai, ni gaskiya wannan magana ta cewa amfani da itace yana yin sanadiyyar mutuwar mata, gaskiya ban yadda ba kuma ba zan yadda ba. Kuma ina kan gabata ta cewa itace abu ne mai kyau da ake amfani da shi, don ko yanzu a gidanmu ma da ice ake amfani. Babu wani maganar cewa itace yana yin illa ga ɗan adam.
A gaskiya ni ban yarda da wannan zance ba, saboda mu dai tun da muka taso, tun iyayenmu da kakanninmu suna amfani da itace kuma ba abin da ya same su. Har yanzu ma akwai tsofaffi a gidanmu kuma tun da sun yi amfani da itace kuma har yanzu garau suke.
To, me yasa kuke siyo itacen nan duk da ana mutuwa? Ita ce kuma tambayar da muka yi wa iyaye maza.
Ana amfani sosai mako da icce gida na tsakani ga Allah. To ya za mu ƴaƴan kawai ne, can gida can gida ne, dole ne mu saro iccen nan mu zo da shi mu riƙa amfani da shi.
Wani ya zancen banza ne. To abin da ke faruwa yanzu, mu a matsayin mu na talaka masu tsaron ƙarfi, dole mu ita ne shine dai mafitar mu a rayuwa. Saboda in ka tsaya kan lissafi ka gani, a koda yaushe shi talaka yana rayuwa gwargwadon ƙarfin sa, har ka ga samu ƙarfin talaka, har ka kalla zai ƙarfin talaka. Icen nan ka je ka dan gurgura ka so na 100 ya ishe ka kai girkin yau, girkin gobe shi. Ana mutuwa ta ɓangaren ita, mu dai gaskiya ba mu gani ba. Tun yara kakanni dai suna amfani da icen nan. Mu hayyo hago mu akan sa muke. Mu da muna akan doran mu.
Idan aka gaba aka je sai a da baya, haka yasa muka tuntuɓo wata tsohuwar alewa irin ta da, wato dattijuwa mai farin gashi, kuma tsawon wani lokaci ta kai tana yin girki da itace, ta mutum ne ko kuwa ya lamarin iki?
Shekara 40 bayan na girki da ice, kuma har da ice nan nake yi, kamar ba wata damuwar ta dame mun ba ni ikon Allah ba. Amma yanzu kuma zamani da izo aka koma kurfot ake da gauya ake da gas.
Duka dai kan wannan batu, muka yi taɓan alli da Farfesa Adamu Idris Tanko da ke sashen nazarin kimiyyar ƙasa da muhalli da ke Jami'ar Bayero, domin jin ko wannan yanayi yaya zai kasance a cikin muhallanmu?
Duk lokacin da aka ƙona itace, idan itaciya tana tsaye tana da ranta, ita take kaman zuƙi wannan carbon, wanda carbon yana fitowa ta hanya da yawa, duka mai rai yake fitar da shi yayin da ya numfashi. Za ka ja numfashi, ka ja oxygen, sannan idan ka fitar da shi yana fitowa da sinadarin carbon dioxide ne. Bishiya ba a bar da za ka sare ba ne a ƙona.
Abdullahi Sama'ila Ƙwalwa, masanin lafiya ne shi ma nan Kano, mun tuntuɓe shi. Shin ko hayaƙin yana da illa ga lafiyar bil'adama kuma ya zai kasance?
Babban mugunyar da take fita a cikin hayaƙi carbon ce. Ita carbon ɗin nan kuma irin ta ɗan adam yake fitarwa daga jikinsa idan ya sheƙi kyakkyawar iskar nan da ake cewa oxygen. Idan ya zamanto ko ɗan adam irin wannan yake fitarwa a jikinsa, ita carbon dioxide, to za a samu cin karo kenan. To idan ya zamanto ɗan adam yana kewaye da abin da yake fitarwa shi yake sheƙa, to ana samar da wani yanayi wanda yake matsananci, wanda yana iya shafar ko ina a cikin jikin mutum, kuma har da kwakwalwarsa. Ba wai kawai sauran ƙananan cututtuka ba na numfashi, bincike ya nuna yakan haddasa farfaɗiya ta wannan zamani.
Gwanayen zance dai suka ce, fahimta fuska, lafiya kuma mahaifiyar jiki, babu mai fushi da ki. Wannan labari shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai ta turo da saƙo a lambar waya 08091144995 muna dakon ku. Hausawa suka ce, duk bakin da kan ƙudaje na binsa mushe ci, ko kuma duk wanda ya ɗebo da zafi aka jefa bakin nasa. Ɗebowa kenan da aka yi zargin wani matashi mai suna Abdulmajid ya yi wa kansa kenan wajen satar wata ta ƙwaliyar kaza, bayan kuma samun nasarar tasa da ba a kira ta da bara ba, sai ya samo reza mai sauraro ba fauka ba, sannan ya yanka ta, wadda ake kyautata zaton ko addu'a yanka bai yi ba, naman ya zama mushi, wai da nufin ya je kasuwa ya siyar da ita, kawai don ya tafi kasuwar a tsetse da kuɗin ya siyi kayan ƙara wa sama hazo da ya saba sha lokaci zuwa lokaci.
Mai sauraro, bayan saka kansa a layin da ba lada ba la'ada, sai ya faɗa komar ‘'yan bijilante na unguwar Jayen Ɗan Marina da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale, su kuwa suka ɗauki gabaran yi masa ladabi. Gare matashin.
Kaza na sato daga gaida, na saci kamar adadin guda biyu.
Nawa kake sayarwa?
Ba tafi 500, 300 ba.
Me kake da kuɗin?
Zan ci abinci, zan sha sigari, zan sha ba.
Aka ce zawayi mai sa maza gudu. Hakan ya sa jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, tuntuɓar kwamandan bijilante ɗin Mustapha Kabira Ado don jin matakin da za su ɗauka a kai.
Mun samu nasarar kama shi a nan unguwa ta Ja'in da kaza ya yanka ta da reza, kuma idan ya siyar yana zuwa sha shulishu da ƙwaya kamar yadda ya faɗa. To hakan ya sa ba mu kasa a gwiwa ba, za mu je mu gayyato wanda yake siyan wannan kaji dan shi ma mu miƙa su ga mahukunta su je su ci gaba.
Ko me matashin kuma zai bayyana bayan jin wannan mataki da kwamanda ya ce za su ɗauka?
Dalilin ne sa ya fara shaye-shaye, abokaina ne suka zani. Wanda ma ke suke daina, wanda yake sha'awa idan Allah ran annabi kan ma ya tunanin ma ya fara. Ya gyara mutuncinsa wurin gaban sa kai kyau. Na yi na farko, na yi na ƙarshe, ba zan ƙara ba insha Allah. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
To amin, da fatan Allah ya tsare mana imaninmu.
Baba Suda.
To, inda sabuwa an saba, sashin talla za mu leƙa. Masu iya magana suka ce aiki sai da ruwa, in ji matar kwaɗo. Idan mai sauraro kana biye da mu, ka jiyo mu a wannan shiri da batun ‘'yan gudun makaranta da suke makalewa a titina da sunan bara ko tallace-tallace. A daidai lokacin da ya dace a ce suna makaranta domin ɗaukan darasi. Ko da yake dai a iya cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta samar da wata hukuma da za ta riƙa hana ayyukan barace-barace musamman a kafatanin titunan Kano. Har ma gwamna Abdullahi Umar Ganduje a lokacin kafa hukumar ya ce ba za su zuba idanu yara suna barace-barace a titina ba, kuma ba sa zuwa makaranta, daidai cewa ilimi kyauta ne kuma dole a jihar Kano. To mai sauraro, bara mu ta sani, shin ko me aka cimma ne a taƙaice ƙarƙashin manufar ilimi kyauta kuma dole? Tambayar kenan da muka yi wa Muhammad Sunusu Sa'idu Kiru.
Kowa ya sani a matakin firamare, makarantun firamare dama ba a biyan kuɗi. A makarantun sakandare ne dama iyaye suke ba da ₦700 a matsayin kuɗin makaranta. Wannan ₦700 ita ce gwamnatin jihar Kano ta ce ta yafe wa iyaye, yanzu ba wannan magana. Su daina biya, gwamnati za ta biya. Kuma wannan kuɗi ₦700 ana biyan shi ne daidai da yawan ɗalibai da suke a kowace makarantar sakandare. Idan yara 1000 gare ka, to kaga za a yi 700 sau 1000, wanda su ne za a raba a wata-wata tsayin ko wata nawa ne a cikin tam, a haka aikin gwamnati za ta biya waɗannan kuɗaɗe.
Akwai magana ta dokar wannan batu na ilimi kyauta, yaushe aka yi ta?
An yi ta ne a shekara ta 2019, wanda aka kai ta majalisar jiha, aka tattauna, aka sa hali har aka dawo da mai girma gwamna ita, amma sai a watan ƙarshe na shekara ta 2019 aka sa mata hannu. Bayan an yi wannan doka, an dawo an sake yin wata doka. Ita wannan doka kamar an kafa wata hukuma ne wanda ita ce da alhakin samar da kuɗaɗe wanda za a gudanar da wannan doka. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta yi hukuma a jihar Kano wanda muke ce mata Kano Education Development Fund. Za ta dinga samun kuɗaɗen ta ne daga kuɗin da ake bawa ƙananan hukumomin 44 a kowane wata daga gwamnatin tarayya. Za a ciri kaso 2 na gaba ɗaya kuɗin da ake turo ƙananan hukumomin jihar Kano za a saka a wannan hukuma.
To, idan muka juya batun hukumar da za ta kula da ayyukan barace-baracen don tabbatar da cewa kowane yaro yana zuwa makaranta don samar da ingantacciyar rayuwa, sai muka biyo gwamnatin Kano ta gayyato rukunin malaman Kano domin jin ra'ayoyinsu a kan hukumar da za ta samar da hana barace-barace ta ƙarƙashin ma'aikatar addinai bisa jagorancin kwamishinanta Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible.
An An kiran 'yan jaridu, an gaya musu matsaya. An kiran 'yan human rights, an gaya musu matsaya. Shine mai girma gwamnan jihar Kano ya ce a gayyato dukkanin manyan-manyan malamai na kowane ɓangaren fahimta da suke a wannan jiha, kama daga kan Ahlus Sunna da 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, dukkanin su manya-manyan malaman su. Abinda gwamnati ce a sanar da su, a nemi shawarar su. Gwamnati ta yunkura za ta hana barace barace da barar mata da suke tahowa su kwana a bakin titi. Duk nau'in bara, gwamnatin jihar Kano da dokar nan har an kai ta majalisa, har ta fito, kuma in Allah da gwamna zai sa mata hannu. Yanzu ba tsayawa, za a kwashe almajirai a bakin titi, mata da maza da tsofaffi da yara.
Kenan rukunin malaman sun amince da ita wannan hukuma?
Kamar yadda suka bayyana a sun amince, mu abin da suka gaya mana a taron da muka yi da su, sun goyi bayan gwamnati, kuma a shirye suka ce za su ba da gudunmawa, kuma sun yarda a yi katelin bara a cikin wato al'umma.
Kwamishina Baba Impossible kenan. Sai dai kuma iya cewa masu hikimar zance na faɗin ganin laushi baya hana tankaɗe, kuma wani abun mamaki kayan lefe a makarashi ne. Waɗannan yara ‘'yan gudun makaranta yanzu haka, tun da suka ji an ce hukumar Hizba sun fara kaman masu barace-barace a baya, to sun fara fakewa da goge-gogen gilasan motoci, siyar da muhuci, har ma da sai da tarbi, kai idan ka gansu, ka ce ‘ya'yan liman ne masu kwana sallah. Da kuma zarar sun kammala goge gilasan sai su fara cusa a dawo lafiya hajiya ko alaji, a taimaka mana da sadaka, babu abin da muke da shi ballanta namu ci. Ka ji rainin wayo, to ba ya ce sana'a yake yi ba, to abin hankararwar shi ne.
Abubuwan da suke zuwa kunnuwanmu na maganar yaran nan yanzu tuni ma sun fara ɗauke-ɗauke a cikin motocin mutane, wanda za a ga yaro daga maganar Google Glass yana iya ɗau wayanka, daga maganar ɗaukar waya yana iya ganin kuɗi a motar ka ya ɗauka. Saboda haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta yi dukkanin mai yiwuwa ta ga cewar wannan ɗabi'a da waɗannan dabaru da waɗannan yara suke fitowa da su ba zai haifa mana ɗa mai ido ba.
Wannan dai sabuwar maula ce da bara suka ƙirƙiro, kamar da sako muku muryar wani yaro da muka kitibis da shi yana goge-gogen gilasan haɗi da barar, sai dai kuma ina. Doka ta na saka muryar yaron da bai kai shekaru 18 ba, musamman idan an yi masa ko yana yin wani abu na zubar da mutunci, wayo duniya.
Haƙuri dai, haƙuri dai, haƙuri Naijiriyawa, dandalin nasara yana a nan karku tsere Naijiriyawa, wanda asiki ya zo a goshi alami ne na karkarewa. Da saraku da ma'azurta da mutanen garinmu kowa. Mu kiyaye barata yara dan da su ne ake fakewa, in ba su ilimi ba yara babu mai kwanciya a inuwa.
Mu kuma a nan sai mu ƙara da jan hankalin ‘yan uwa da su zama masu jajircewa wajen neman halal, kar su zamanto maroƙa. Hausawa na cewa dare mahutar bawa, kuma wannan yana da alaƙa da dare da Allah ya yi domin a yi bacci a huta. Sai dai kuma iya cewa sam-sam wasu al'umma ba ta ba shi hakkinsa, maimakon yin baccin sai su maye gurbinsa da yin waya ko kuwa shiga shafukan sada zumunta suna taɓata daren. Yanzu mai sauraro sai ka biyo mu sannan hankali domin jin muhimmancin bacci da illar rashinsa ga lafiyar ɗan adam. Bara mu fara da yin taɓin alli da rukunin maza da mata domin jin kowane lokaci suke kwanciya domin yin bacci?
Sai na fara kamar ƙarfe 10 dai zuwa awa 1:30 dai ya ishe ni dai zuwa 12:30, sai in fara abin da zan yi zuwa ƙarfe 3 ko 2:30 na kwanta.
Gaskiya ni ba ni da lokacin kwanciya bacci. Raba dare nake yi a sama. In ba na sama ina bidiyo. Ni dai wayata in babu caji wallahi gabana faɗuwa yake. Shasa na tsani in ganta tana buga lobatar.
Ko idan sun wayi gari bayan duk shan wannan kwaramniya garau suke miƙawa ko ita ‘yan magana ne da ake cewa ga mu ga Allah mai ta kaba ta taka gawa.
A gaskiya na tashi daga baccin nan ina jin kamar in daina ɗaukar wayan nan saboda baccin nan baya isa ta, ji nake yi kamar ina sama sama. Yana tashi a cikin kasala idan ka yi kukumbar ka gaggajin nan.
Gaskiya ni bana jin wani canjin yanayi, ina tashi in jin normal kuma ina kwanciya da wurin samun isasshen bacci.
Wallahi tashi nake idona kamar an man famfan iska saboda kumburi. Gaba ɗaya bacci ne a cikin idanuna nake tashi ina tafa ina haɗa hanya. Amma sha Allahu na warware dare yayi sai na ɗora na manta yanda na tashi da safe.
Dr. Aminu Shehu Ibrahim wani likita ne a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u ya ziyarce shi har ofishinsa, ɗauke da wasu tambayoyi kan batun mahimmancin bacci da illolin rashin yinsa maɗalaƙan kan masu amfani da wayoyi domin yin chat ko kira cikin dare.
Ƙwaƙwalwa takan samu ta huta ta kuma gyara kanta, ba kurin hutu take yi ba. Idan kai bacci a gajiye ka tashi a gajiye akwai matsala. Bincike ya nuna cewa ita rayuwa dai ta Allah ce, amma akan yi kisan iyakacin rayuwar da mutum zai yi a turan kasa. Idan mutum baya samun bacci yakan samu matsaloli da cutuka da dama, har da ciwon da ya shafi ƙwaƙwalwa ta mutum na damuwa da kuma cutukan da su iya taɓa zuciya ta bil'adama.
Ga ma wani misali da daktan ya buga.
Za ga jarirai fiye da raba rayuwarsu a cikin bacci suke. Dalili saboda jikinsu suna ƙara girma ne lokacin da suke bacci. Za ka ga mutane da suke matasa zuwa wanda suka girma magidata, mutum ana buƙatar ya samu bacci kamar daga awa 4 zuwa 6 haka 7, awa 8 ma, musamman baccin dare shine baccin da ake buƙatar ɗan adam ya samu yayi.
To dakta, ga misali masu amfani da wayoyin salula ko kallon talabijin ko cin abinci a dare su ƙi yin bacci, yana da wani alfanu hakan?
Idan ka ce za ka yi wannan abubuwa, kana jawo tarnaki a ƙwaƙwalwa ka, ƙwaƙwalwa ta zo huta ba ta buƙatar yin wani abu. So ya kamata mutane su kiyaye. Idan bacci ba shi da amfani kamar yadda na faɗa, ba yadda za a yi kasance 1/3 na rayuwar mutum ya kasance a bacci. Mutum yana buƙatar ya kwanta ya huta saboda buƙata ce ta jikinsa, jikinsa ina da haƙƙi a kansa.
Baba Suda, sarkin labari. To mai sauraro lokacin ya kuɓuce mana, babu yadda muka iya sai dai musallami. Hassan Mamuda Ya'u tare da tallafin Aminu Ahmad Abbas ne suka yi juyin juya halin shirin ya tafi daidai. Muzammil Ibrahim ya kasaye fareti tare da sanya min idanu a cikin shirin. Sai da ya ga ya zo daidai wannan lokaci mun kunna muku. Ni dai sunana Aliyu Wali. Nake cewa na yi nan amma zan ƙara dawowa a nan gaba.